Ba na shakkan zato, ba na zaton cewa zan yi kafara. Wallahi matsalan talaka shi ke jawa kanshi. Talakan Najeriya baya son gyara. Talakan Najeriya ƙarya ne, baya son gyara. Me yasa na faɗi haka? Ƙa'idan gyara dole wata ran kai zaka ji a jikinka. To ni in za a yi gyara, in za ta shafe ni, in za ta shafe ni, to ni a wajena zalunci ne. To ya za a yi gyara ba ta shafe ni ba? Dole wata ran in ta shafe ni, wani gyaran kuma kai za ta shafa, wani gyaran kai za ta shafa, wani gyaran wancan za ta shafa. To ya kamata in na tabbatar wani abun gyara ne, to sai in yi haƙuri in ta shafe ni. Idan baka yadda ba, lokaci ya ƙure, amma zan buga misali inda za ku tabbatar da cewa ƙasar nan talakawa suke jawa kansu masifa. Misali na farko da zan yi, mu dawo environment da muke ciki. Ka shiga cikin kasuwar Mubi yau, layuka da dama in ka je, ba da baro ba, da ƙafanka da wuya ka iya wucewa. Saboda me yasa? Saboda mai shago ya fito kan hanya, mai baro ya zo ya ajiye kan hanya, mai fusfus ya zo ya ajiye kan hanya, mai wane ne ya ajiye kan hanya, wani kuma ya kawo mota ya yi parking. Wa'annan duk da na irgan nan akan hanya suke. Wallahi yau in zaka ce musu cire, za su ce maka ka cuce su. Haka ne ko ba haka ba? Tsakani da Allah. Amma in adalci ne mai kamata, ya kamata a kasa kaya ko a buɗe shago ko a sa tebur akan hanya? Mu ga kanmu gaskiya. Na biyu, inda za mu san mafi yawan masifan ƙasar nan muke jawo kanmu, duk bala'i na tsadan mai da muke fuskanta a ƙasar nan, mu gaya wa kanmu gaskiya. Wanda ya san maganar zai sa abin da nake faɗa. Ka yi lissafi daga nan Mubi ka shiga Yola, gidajen mai tsakani da Allah ba za su kusa 100 ba. In ka ce 100 ba zan ce ka yi ƙarya ba, amma wallahi ba za ka samu gidajen mai 50 suna sayar da mai ba. Kuma ina tabbatar maka cikin 100 na mai 90 suna sako man su, kuma tsakani da Allah ba a yi diverting na mai ba, a zo a juye a gidan mai. Tsakani da Allah za mu shiga wannan hali da muke ciki? Za mu shiga wannan hali da muke ciki? Idan ka dawo ɓangaren aikin gwamnati, diga in ka je malaman makaranta, daga malamin firamare har zuwa malamin jami'a, mutum nawa suke ba da haƙƙinsu yadda gwamnati ce a baya? Idan ka je asibitocin gwamnati, mutum nawa za a kawo kaya da sunan aiwa talaka magani, abu ya lalace a rasa ina ya bata? Ka je asibiti babu likitoci, ka je asibiti babu nurse wanda zai maka allura guda ɗaya mai kyau ka rasa. Wanda ɗaya ka samu mutum biyu, mutum biyu uku ka samu mutum ɗaya ke ainihin jagorancinsu, kuma ka rasa wanda za ka zaga sai shugaba. Bayan ni da kai mu ya kamata mu gyara namu. Ka shigo cikin 'yan kasuwanmu, shigo cikin 'yan kasuwanmu, yo ya sau nawa 'yan kasuwan suke sabbaba bala'in tsadan tashin kaya? Sau nawa za a haɗa baki? Sau nawa? Hadisi na ƙarshe da na jawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya yaye wa mutum bakin ciki ko wani wahala ko wani damuwa na rayuwar duniya, Allah subhanahu wataala shi ma zai yaye mishi. Mutane suna cikin shiga masifa na rashin kuɗi a kai kuma kana karɓan kuɗi riba a wurinsu, kai kana ƙara kuɗin kaya. Jama'a, ya za mu kare? Ta ina za mu saman lafiya? To bari gaya mana, wallahi ba fata ba, idan har ba mu yi ƙoƙari mu haɗu mun gyara halayenmu ba, idan za a ce Sheikh Abdullahi Bala Lau ya zama shugaban ƙasa, ko Associate Prof Dr. Sani Rijiyar Lemo ya zama shugaban ƙasa, ko Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, ko Sheikh Dahiru Bauchi, ko Sheikh Ibrahim Sale, ko ma wane ne da kake gadara bujumin malami ne ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, bai sai gyara Najeriya ba. Wallahi ba zai gyara Najeriya ba a wannan halin mu nan, wallahi ba zai gyara Najeriya ba. Sai ka gyara naka, na gyara nawa, ka yadda in gyara ne ka karɓe shi ko kana shan wahala.
Yadda ka san ka karye, kana zuwa ana ɗora ka, kana ihu, amma likita shi ya san me yake maka. In ciwo ka je ana dressing, kana ihu, amma ƙarshe zai zama maka alheri da a barka kafan ya rube a yanke. To dole ne wallahi in muna son zaman lafiya za mu samu matsala. Ranar Litinin na fita bakin hanya daga wani dandazo na wannan yar takarar gwamna, wallahi tausayi ta bani. Kun sa abin da ban tausayi? Ɗan Najeriya zai maka wannan, amma ƙarshe muna da ra'ayoyi mabambanta sama da 100. Idan dukkan mu 100 nan ba mu samu biyan bukatan da muke so ba, to kuma kai yanzu ka zama ba mutumin kirki ba. Zai yi kuma a ce mutum da ya biya mutum 100 na bukatunsu? Kuma wani bukatan ka da kake so a biya maka fa buƙata ne na zai cutar da talaka, amma kai tun da ka samu baka da matsala. Mun wayi gari Hausawa suna cewa wai karin magana Hausawa in menene dutse ya wuce kana ya fada kan makowa. Haka fa muke a ƙasar nan. Sannan mu ce muna son zama lafiya jama'a? Wallahi jama'a ina jan mu gyara halayenmu, mu daina karɓan kuɗaɗen mutane da suna ainihin canji ko ne abu. Wallahi ƙarya ne, in ka ci ka ci riba. Allahumma.